Yawwa, assalamu alaikum al'ummar Najeriya, ina gwanin wani gana ga jarumi uban jarumai ka ku mahasada ku ga zaki ya fito fa. Billahi lazi ya burkiɗe ku dan uwarku, ka ce ba ka san dumbulin ka ji uwarka tana "I love you."
A yau ne muka shigo muku da sabon shirye-shiryenmu da haɗaɗɗen shirye-shiryenmu, ma'ana muna gabatar da shiri a cikin tashar mai suna Arewa Smart TV. Amma wanda yake sabon shiga ne, danna masu kira ba sannan danna lambar ƙararrawa, za mu sanar da shi da zarar mun ɗora. Yan uwa da abokan arziki, wa'annan matan ne ga su nan guda uku kyawawa, a cikinsu wanne ya fi kyau? Shi sa muke so ku ware mana ɗaya daga cikinsu. Muna so ku danna masu kira ba kuma sannan ku danna lambar ƙararrawa kuma na hiyarin. Muna jiran ku ku zaɓa mana daga ciki ɗaya daga cikin su ukun nan, mu ga wacce ce ta kwashe, wacce ta cinye a cikin wannan shekarar mai albarka. Ga wata nan dai kuna kallon ta, ita ma special ce, ga ta nan. In ku duba ta za ku ga ya suke su uku nan. Muna so duk wanda ya ga ta masa ko kuma ta yi sun kwashe. Ga ɗayan nan ma ita ma. Mata mutanenmu, mata mutanenmu, Allah biya mata mutanenmu, ina fatan alkhairi. Kowa dai ya shigo mana cikin wani dai bako ne yake cikin tashar nan ta mai albarka, to idan na masu kira ba sannan idan nan bakarra duk mu da za mu daina cewa ba. Kar ku manta kuma na comment kuma a cikin group group. Eh, muna muku fatan alkhairi. Da zarar yauwa, da zarar dai wannan shirin namu ya maka daɗi, ɗan uwa, ƴar uwa, ɗan uwa, kai ba kai ma, kai ma, ke ma, to ga wata nan ita ma ku duba ta ku gani, ku tantance mana a cikin su wa'annan guda ukun dai. Har yanzu dai muna ta ƙara muku, eh, ku duba mana su ku gani. Da fatan dai kuna jin daɗin shirye-shiryen nan namu mai albarka.